Duk mai fama da matsalar pimples ko ƙyasbi ya jarraba wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu kawo muku wani magani da yake maganin ƙyasbi ko pimples da sauransu ko matsalolin ƙuraje. Ba komai bane wannan, shine wani ganye da ake kiransa wai shi gogamasu. Gogamasu dai ana samun shi a nahiyar Afirka ta Yamma, ko kuma in ce a nahiyar Afirka ta Yamma, amma musamman ga arewacin Najeriya, Nijar da irin su Chadi da su Kamaru, duk ana samun wannan ganye na gogamasu, har ma yankin Burkina Faso. Kai idan ka shiga ɓangaren Benin ma duk ana samun shi. Ba komai bane gogamasu, shi kuma baya yi da cikin damuna sai lokacin kaka, kakar ma ta dawa a nan yankin Najeriya. Gogamasu dai yana fitowa ne bacin komai kusan kayan gona an cire shi lokacin sanyi, haka zaka ga yana fitowa. Gogamasu dai da duk Bahaushe ya san menene gogamasu. Gogamasu a dama can mu nan ana amfani da shi wajen maganin su ƙyasbi, su amosani da sauransu. To da duk wanda ko wacce take fama da matsalolin pimples, abin da ya kamata ta yi shine za ta samu gogamasu. Amma shi yawanci an fi son sa a ɗanyensa, za a same shi a kirɓa shi. Idan an kirɓa shi, za a dinga samun gun da yake da ƙyasbi, sai ka dinga shafa ruwan kaɗan. Domin idan ka shafa shi ya over, zai zamo kamar ya ƙoƙƙone ma fuska, za ka ga kamar an ƙona ma fuska, amma ba za ka ji zafi ba, za ka ga dai fuskar ka kamar ta ɓaci. Amma iya gun da yake da wannan ƙyasbi za ka dinga ɗaukar ruwan kana shafa. Amma ka tuna sharaɗinsa shine ana shafa shi ne kafin a yi wanka. Kamar saura minti 30 ko awa 1 ka yi wanka, sai ka samu ka wanke fuskarka. Idan ta bushe, sai ka ɗauko wannan ruwa ka dinga bin gun da yake da ƙuraje ko pimples ko kuma ƙyasbi haka, sai ka bi ko ina ka shafe shi. Idan ka shafe shi ya bushe, ya ɗauki tsawon awa 1 ko 2 haka, amma da sharaɗi na gaya muku kafin ka yi wanka. Idan ya kama, ya ka tabbata ya kama, idan ka shafa shi zaka ji kamar zafi haka. To in Allah ya da wannan zafin, in kana goga shi duk inda kai kwana 4 zuwa 3 ko kai sati guda kana yi, da izinin Allah duk matsala da ta shafi ta fata, ɓangaren ƙyasbi, su amosani, in Allah da zaka samu sauƙi da izinin Allah. Sannan kar ku manta, shi dai abin da muka gaya muku shine goga masu. To goga masun ba gaba ɗayansa ba, ganyensa zaka tsitsinka. Zaka tsitsinki ganyensa haka da yawa, sai ka kirɓa shi. In ka kirɓa shi, to zaka ga ya zama kamar an daka shi kenan. Sai ka dinga ɗauka da ganyen da ruwan, sai ka dinga matsa a fuskarka kana gogawa. Da izinin Allah duk inda yake da wannan ciwo na ƙyasbi ko amosani ko pimples ko irin ƙurajen fuska haka, zaka samu sauƙi da izinin Allah. Amma samun goga masu an fi samun sa kamar yadda muka gaya muku lokacin kakar dawa, an gama cin damuna, ciyawa ta fara bushewa, shi kuma a lokacin zaka ga kusan shine suke raguwa a cikin gona da kuma cikin gari. Zaka gan shi a irin gefen katanga haka, amma musamman in ka je bayan gari gona zaka samu goga masu. To wannan maganin ƙyasbi ne da maganin amosani da su pimples sadida. Kar ku manta ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu ɓangaren irin su Facebook, su WhatsApp da kuma irin sauransu. In kuna mana sharing, a nan ne mutane za su amfana da wannan abu, kai ma kuma kamar kai sadakatar jariya ne. Sannan idan ka mana subscribe, ka danna subscribe. Idan baka danna subscribe ba, muna buƙatar ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyon mu za ka dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Mun gode, sai mun sadu a bidiyo na gaba.